Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Aminatar Muhammad, ga takaitattun labaran. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya buƙaci Majalisar Dokokin Tarayya da ta amince da Naira biliyan 17 da aka ware wa ma'aikatar FCT daga kasafin kuɗin shekarar 2024. Wike ya yi wannan roƙon ne lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da Majalisar Tarayya Abuja a ranar Juma'a 15 ga watan Disamba. A nan kuma ana ci gaba da fama da ƙarancin kuɗi a faɗin Najeriya makonni 2 tun bayan da Babban Bankin Najeriya ya tabbatar wa al'ummar ƙasar cewa akwai isassun kuɗi da zai isa gudanar da harkokin kasuwanci. Ƙarancin kuɗin da ake fama da shi a yanzu ya sa masu sana'ar POS sun ƙara kuɗin caji da suke karɓa da kaso 100. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gurfanar da wani daraktan kamfani kan zargin karkatar da Naira miliyan 21. Ana zargin Salisu Suleiman, daraktan kamfanin Paris, da kuma shi kanshi kamfanin kan zargin almundahana da maƙudan kuɗaɗe a jihar Kano. Dakarun sojin rundunar Operation Hadarin Daji sun samu nasarar murƙushe 'yan bindiga uku har lahira a jihar Sokoto. Hukumar sojin ƙasar Najeriya ce ta tabbatar da samun wannan nasara a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na manhajar X, wanda aka fi sani da Twitter. Shugaban kamfanin simintin Dangote Aliko Dangote ya ba da tallafin karatu ga ɗalibai 119 a jihar Ogun. Dangote ya ba da tallafin ne ga 'yan asalin jihar da ke yankin da kamfanin yake gudanar da harkokinsa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Amiyatar Mamar Suka nake cewa mu yi lafiya.